Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Dandalin Masoya. Shiri ne wanda ke zuwa muku daga nan gidan rediyo da talabijin na Eagle 24, yaɗa shirye-shiryenta da ke Sharaɗa kan titin Hauren Wanki. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, zan kasance da ku a cikin shirin a daidai wannan lokaci, inda muke tare da 'yan uwa abokan aiki kamar su
Fatu Abubakar Abdulkadir Gaya.
Usman Ahmad Yakasai.
Aisha Abdulmumin.
Khadija Muhammad Kedi.
Bilkisu Yahaya Ibrahim.
Da su ne za mu kasance a cikin shirin, amma kafin mu shiga cikin gundarin shirin, ku dakace mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya a makon da ya wuce.
Ina kuma aka zo maganar Jin daɗi.
Jin daɗi.
Yawwa, to ai kaga har mun gyara zama.
A jin daɗin soyayya, na taɓa soyayya da wata yarinya daga Kaduna, tana tasowa tun daga Kaduna ta zo har Kano don ta gani.
Dama ai ka san an ce 'yan Kaduna su ne Indiyawan Najeriya.
To, muna da 'yan Kaduna nan, kakkasa kansu 'yan
Gaskiya kam, gaskiya ka san 'yan Kaduna da 'yan Kano. Su suna ce 'yan Kano
'Yan Kaduna dama an ce su ne Indiyawan Najeriya.
Kana ji? Gaskiya ni na yi soyayya da mata kala-kala, amma kuma ni akwai yarinyar da na yi soyayya da ita. Ita take zuwa zance har gidanmu.
Ka san ƙauna ba abin da ba ta yi.
Yarinya tana tasowa tun daga Kaduna ta zo har Kano kawai dan ta gani ta koma a rana. Gaba ɗaya rashin daɗin an taɓa, daɗin ma an taɓa. To amma yanzu kuma in ka zo ka Ka zo ka ɗan gane kai da Allah rayuwa ce.
Ya zama tarihi.
Na'am.
An mana wata an.
To.
A Dole zan yi magana domin na ga wata tana ta daga hannu, amma dai kafin wannan ka ba mu amsar mu wannan.
Ba za dai a rasa ba. To.
Abin da ya faru gaskiya, abu ɗaya da na kula gaskiya, tana da zurfin ciki, kuma ba zai yiwu a ce ana tafiya ɗaya biyu kuma ana zurfin ciki ba. Wata ran in ka zo in ka gane za ka ji abin ba daɗi. Sai kuma aka zo aka fara dan ka dai san dole soyayya dama sai an haɗa, sai an ɗan taɓa da ɗan ƙarya dai.
Eh, ai ta ma fi daɗi, ta ma fi daɗi.
An riga an saba, eh.
Amma dai ni fa ka san ta ba ƙarya a ciki.
In kai ba ka yi ka bincika ka ji.
A zamanin
Wali ne bani.
Wali dan murna.
Kuna sauraron shirin Dandalin Masoya ne daga nan Eagle 24 TV a rediyo garkuwar al'umma mai yaɗa shirye-shiryenta da ke shirya kan titin Hauren Wanki a nan ƙwaryar birnin Kano. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24, TikTok Eagle 24 NG, Instagram Eagle 24, Facebook Eagle TV Radio da kuma nambar mu ta WhatsApp a 09012547326 ko kuma ta mail eagletv@gmail.com. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma za mu koma ga 'yar uwa abokiyar aiki, ita ma mu ji daga bakinta.
Yauwa, ita soyayya tana buƙatar duk abin da za a yi a sa gaskiya. Duk abin da aka ce za a yi tare da gaskiya ba zai zo ya gurɓace. A yanda ka ɗauke ta haka za ta zo, kuma haka za ta ci gaba da tafiya. Kaga yanzu misali ya zo.
Ba tare numfashin ki ne ba. A rayuwar nan tamu ta yanzu a masoya, idan ka nuna gaskiya fa to Za a samu matsala.
Za a samu matsala.
Ai ba wai irin wannan ba.
Ni kuma ina bayan Aisha saboda ina ganin cewar duk abin da za a shirya shi akan gaskiya zai fi tafiya yadda ake so.
To ai ni kamar ni misali.
Sosai.
Kuma ni
Kuma yanzu in kika yi gaskiya shine za ki
Kuma ni abin da nake gani, idan ka nuna gaskiya kuma babu kulawa, nan ma ina ganin soyayya za ta dan samu tangarɗa. Haka ne ko?
Point din da nake so na yi magana akai.
Ai, soyayya kulawa ce.
Amma duk da haka ni ina so na ci wani abu. Ni kin ga kin kara min kwarin gwiwa. Dama ni ban taɓa soyayya ba, falan ɗaya ne ni. Ba a taɓa cewa ana so ba taɓa cewa.
Amma idan ka kai ga kanka cewar ka sa wa ranka cewar sai wacce za ta dinga baka kuɗi, a haka za ka tashi a baka da zuci.
A'a.
Kwarai da gaske.
Ke ba kika ce
To ai ish magana da nake yi, yadda ka ɗauke ta a haka za ta zo maka.
Kare ya lashe
Idan a Magana ta dinga baka kuɗin ne ka sa a ranka, to a haka zaka tafi. Kuma ko da a ce ka yi soyayya da ita, eh, ta baka kuɗin, daga baya kuma kuka rabu. Idan ka samu wata, za ka yi tunanin cewar yanda waccan take yi haka ne, alhalin kuma halinsu ba zai taɓa zuwa ya zama ɗaya ba.
Ni shaida ne.
In fact, idan na fahimce ki dai, ni dai ba zan samu wacce za ta ringa bani kuɗi ba in ko na samu.
Ni shaida ne.
A'a, za ka samu.
Za ka iya samu.
Za ka samu.
To masha Allahu, muna godiya 'yar uwa abokiyar aiki da wannan faɗakarwa da kika yi dangane da soyayya. Kuma za mu koma ga 'yar uwa ta gaba. Malama Khadija, ya kike gani ke a ra'ayinki dangane da wannan soyayya da ake yi ta wannan zamani ta yanzu? Shin rashin kulawa ne yake kawowa ake saɓani da masoya, ko kuma dai ake jin daɗinta, ko kuma akwai wani abu da yake gindayawa ta tsakanin?
Kulawa ma tana kawo soyayya ta yi zurfi. Abu na farko, ko baka da ko sisi, ka zama ka iya soyayya, ka iya kula da yarinya, ya kamata ka tafi da ita. Zaka ga wata a cikin mata tana da saurin fushi.
Gaskiya.
To wannan kaɗai ma yana sa soyayya ta yi tsawo.
Ƙwarai.
Abu na farko, tana da saurin fushi, kai kuma ka zama mai sauke mata wannan fushin.
Juriya.
Ƙwarai.
Shi kaɗai yana sa soyayya ta daɗe. Bayan nan, maganan soyayya da ake, haka ne, soyayya akwai daɗi, akwai wahala. Amma kuma idan aka yi tankaɗe da rairaya, za ka ga cewar daɗin ya fi wahalar yawa.
Ƙwarai.
Dalilin da yasa na ce haka, saboda in dai har kai ka zo da gaskiya, ita ma kuma gaskiyan nan ita ce a ranta, to za ku zauna ne ku ga to me ya kamata mu shirya wa kanmu. Amma ba kowa yake yin haka ba fa.
Gaskiya kam.
Ka zauna da kai da ita, to me ya kamata mu shirya ma kanmu da kuma rayuwar mu tun muna waje ba mu yi aure ba, idan kafin a ce mun kai wani lokacin da za mu yi aure.
Kafin dai ku yi aure dai, ku kasance masu biyayya a tsakaninku.
Yawwa.
Kina mishi biyayya, yi na yi, bari na bari.
Kuma abu na gaba, fahimta wani abu ne. Kafin a ce ka zo maganan aure, ya zama wannan zaman da na ce a yi, idan aka yi shi, ku ringa fahimtar juna. Ba wai kawai in kun zo kun zauna zance kawai fira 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 ta duniya kawai ba. A ai ka fahimce ta, ta fahimce ka, wani abu ne. Sannan abin da yasa na ce soyayya daɗin da yake cikin ta ya fi wahalan yawa. In har ke a matsayin ki na mace zaki biyayya, ko a waje ko a cikin gida, insha Allahu ina ganin lokaci ne da shi kansa dole zai baki lokacin da yake ganin ya kamata, tunda kai yarinyar nan fa kaza take mun, to tunda dai ya zama tana mun biyayya nan, ni ma kawai bari in kyautata mata. To kaga idan an samu kyautatawa ta shigo ciki, kaga duka wani sauran magana na to daga baya ne.
To duba da halin da ake ciki yanzu, misali a ce baka kyautata mata, ita kuma daga nan zaki ga ta fara dan cancanza maka fuska. Ya kika gani dangane da yanayin tafiya?
Kafin ta wannan, da Allah, ba wai taron numfashinta ne ba, zan dan ƙara ne akan abin da ta ɗan yi bayani, saboda akwai wani lokaci da nake faɗa wa wasu, ita soyayya ka fuskanci mutum, ka gane me yake so, menene baya so.
To, muna tare da kai.
Gaskiya ne.
Za ka ga mutum ya zo sati ɗaya, sati biyu, suna ta samun matsala saboda ba su fuskanci juna ba ne. Ba zai yiwu ka haɗu da yarinya sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, ka ce har ka fuskance ta, har kana so ka je ka ga iyayenta ba, baka san komai a kanta ba. Ai a baka jima ba, ni dai a nawa ra'ayin, a raba shekara, a lokacin ne kuka fuskanci juna. Idan ta yi fushi, me za ka yi? Idan ka yi fushi, me za ta yi? Me take so, me kake so?
Ba ta so.
Menene ba ta so, me kake so? Duk irin wa'annan abubuwan ya kamata mutane su fuskanta kafin su shiga cikin soyayya.
Iyakacin abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Dandalin Masoya. Sai ku tara a cikin shirinmu na gaba domin ci gaban wannan labari na masoya. Madadin yan uwa abokan aiki da kuka ji muryoyinsu, za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24, TikTok Eagle 24 NG, Instagram Eagle 24 da kuma Facebook Eagle TV Radio, sai kuma lambar mu ta WhatsApp 09012547326. A madadin daukacin ma'aikatan wannan gida dukkan mu bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, tare da yan uwa abokan aiki
Fatu Abubakar Abdulkadir Gaya.
Usman Ahmad ya kasai.
Aisha Abdulmumin.
Khadija Muhammad Kedi.
Bilkisu Yahaya Ibrahim.
A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu.